Amma kana da labarin Alhaji na Allah AB Investment ya sabon zubi? Na gaya maka an ka sabbin kayayyaki daga sassa daban-daban a faɗin duniya wannan shagon. Kowane irin kaya kake buƙata, in dai wai sutura ne da zaka sanya a jikinka, ka kulle ƙofa. Kawai ka lalubi Alhaji na Allah AB Investment, insha Allahu buƙatar ka za ta biya cikin kwanciyar hankali. Ka gane ai, yanzu lissafin nasu ya sauya gabaki ɗaya, saboda an kawo wani shiri da ake da shi na musamman. In kana so ka sayi kaya ne ma wa iyalanka gabaki ɗaya, wataƙila kana da mata, kana da yara, duk zaka idan gana wannan shago, jimilla za a baka waɗannan kayan cikin kwanciyar hankali. In kana son kayan ma zama da cewa a shirye ne a ɗinke, duk za a ɗinka ma domin ganin cewa an biya maka buƙatar ka cikin kwanciyar hankali. Sabon abin da Alhaji na Allah AB Investment ya zo maka da shi kenan a daidai wannan gabar. Kana buƙatar lace ne na matarka, ko atamfa kake so, ko kana buƙatar wani material ne, ko abaya, ko wasu manya-manyan yadudduka kake buƙata na mata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment, in Allah da zaka samu dukkan abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. In kai namiji ne ma baka da aure, kana iya dangana, akwai gezina za a baka irin wanda kake buƙata, zaka kashe kala ka baza capacity cikin kwanciyar hankali. Akwai melles ƙwarai da gaske, akwai kuma yadudduka kowane iri kake buƙata, ba ma Najeriya kawai ba, a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai biya maka buƙata in dai wai zance ne na maganar sutura. Ka lalube shi kawai akan lambar wayarsa na WhatsApp cikin kwanciyar hankali, 09070760182 ko kuma 09035418151, ko ka lalube shi akan lambar waya 09121226524 domin ganin cewar an biya maka buƙata cikin kwanciyar hankali in dai wai zance ne na maganar abin da ya shafi sutura, insha Allah.
Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, 9 ga watan Janairun shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni guda biyu da aka taka, ɗaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ɗaya kuma a gasar cin kofin Spanish Super Cup, ko shakka babu a birnin Jeddah ta ƙasar Saudi Arabia. Har yanzu dai bamu ji daga bakin wakilanmu a wannan ɓangare ba ƙwarai da gaske, Alhaji Kabiru da Alhaji Usaini, wanda tabbas sun dangana domin kallon wannan wasa. Amma dole za mu yi bayani dangane da abin da idan mai gani mana ko shakka babu a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi da wato Atletico Madrid a wannan birnin Jeddah a ƙasar Saudi Arabia. Dan ba an tashi Madrid ta shiga wasan ƙarshe. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Real Madrid ana iya cewar karo na huɗu a jere kenan za su gwabza a wannan wasan ƙarshe a gasar cin kofin Spanish Super Cup a ƙasar Saudi Arabia. Akwai ɗiban 'yan kallo, amma ba ruwanmu da wannan wasan tukuna, tunda sai ranar Lahadi za a taka ta mu dubi yadda aka yi Real Madrid ta samu wannan tikiti a daidai wannan lokaci. Shine abin da za mu mai da hankali akai domin ganin cewar mun warware zare da aba gaba ɗaya. Ba za mu bar birnin Jidda ba ƙwarai da gaske sai mun dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ma. Mun ji ababen da suke faruwa duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona akwai bayanai kan matashin ɗan wasan Lamine Yamal, tunda ka sani bai fara karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club ba sakamakon lissafin mai horaswa Hansi Flick, duba da cewar matashin ɗan wasan bai yi atisaye yadda mai horaswa ke buƙata ba a shirin su na tunkarar wannan wasa ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanan gaba ɗaya kafin mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda ba tabbas a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Arsenal sun murza wasa, an tashi kunnen doki babu ƙwallo a raga, an yi kankan kan lissafi ya makale ta kowane ɓangare, tunda ma a wannan makon na wasanni duka jerin ƙungiyoyin babu wata ƙungiya a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko da ta kwashi maki guda uku ga baki ɗaya a wasanni da suka fafata, kowa ya kunna doki ne. Don haka za mu dubi bayanai daga karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda Arsenal tana gani kamar ta yi ɓarin maki. Magoya bayan ƙungiyar wasu daga cikinsu ba su gamsu da abin da suka gani ba, sakamakon cewar abin da suka yi tsammani ba shine abin da suka gani a wannan kara ba ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanan har da kalaman mai horaswa Arne Slot da shi da Mikel Arteta. Ka san akwai wani kalami da Jamil B Adam a daidai lokacin da muke labarin wasanni, ya ce wannan kakan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Arsenal ba za ta taɓa doke su ba. Nake to bari dai za mu tambaye shi mu ji wane ne malamin sa, sai ya gaya mana mu ji wane ne ya buga ƙasa ya gaya masa ga inda zance ke a maganar gaskiya. Saboda kai tsaye fa na gaya maka da ƙwarin gwiwa wannan rubutun.
Yace su ba za a doke su ba, Liverpool Arsenal ba za ta doke su ba a wannan kakar, ko ba a doke su ba. Hasali ma muna iya cewa Arsenal ɗin sa a ta ci, la'akari da yadda Liverpool ta mamaye mintuna 45 na biyu na wannan karawa. Ba sai mun je ganin batun da bamu zo kan maganar duba wannan wasa ba. Akwai bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kan Ole Gunnar Solskjaer da Michael Carrick, wanda Man U tana ƙoƙari na ganin ta kaɗe daga cikin su, yayin da a Chelsea akwai bayani kan sabon mai horas da su Liam Rosenior, da wato bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kan wato sabon ɗan wasa da suke ƙoƙarin kammala cefanwa, Anthony Semenyo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth. Ba tare da ɓata lokaci ba mutumina, mu dangana birnin Jidda ta ƙasar Saudi Arabia. Kwarai ku da gaske, tunda anan ake toyewa na halin yanzu. Dole mu faro daga wannan ɓangare sakamakon cewar Real Madrid ta yi abin kanta, mai horaswa Xabi Alonso ya ƙara samun nutsuwa bayan nasarar da ƙungiyar ta samu a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Dan wasa Federico Valverde, wanda ya kasance ɗaya daga cikin kaftin kaftin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma shi ya sanya wannan kambu na kaftin a wannan dare da Madrid ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, ya bayyana cewa tabbas sun ƙudiri aniyar ɗaukar fansa akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, abin da ya faru kakan wasan da ta gabata a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Spanish Super Cup. Nace da gaskenka, tunda kun yi nasara ka taɓa zare, dole ku fara nazarin ɗaukar fansa ko shakka babu. Amma shi da kansa ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato menene sunansu Atletico Madrid ƙungiya ce da ta taka wasa fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, amma ya bayyana cewa a kowane wasa akwai lokacin da kowace ƙungiya sai ta sha wuya kuma sai ta yi gwagwarmaya kafin ta tsira da abin da take buƙata. Kuma ya bayyana cewa Madrid ta fuskanci irin wannan lokaci a wannan wasa, shi yasa suka buga dogon gwagwarmaya tare da duk wasu tashi faɗi domin ganin cewa a ƙarshe sun tsira da wannan sakamako, kamar da kaftin ɗin ƙungiyar a wannan daren ya bayyana. Maganarsa haka yake ƙwarai kuwa. Dan tun kafin ma in karanta wannan bayani, idan ka lura da faifan bidiyo da sanya a shafin Facebook da shafin TikTok, kusan abin da na faɗa kenan. Na ce tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun sha wuya ko shakka babu. Amma ka san abin da ya fi burge ni shine ko martanin da Madrid ta bayar tare da nuna cewa sun koyi darasi, sun ƙi barin Atletico Madrid sun taka irin wannan salo na wasa da suka taka musu a karawar da suka yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk da ba za ka iya haɗa kuzarin jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan lokaci ba, musamman la'akari da ita Atletico wancan lokacin farkon kakan wasa ne kuma a gaban magoya bayanta ne, don haka fa ƙwarai da gaske dole su tashi tsaya domin ganin cewa sun taka rawar gani. Amma a ƙasar Saudi Arabia akwai zafi sosai. Kaga duk bayan minti 30 sai an tsaya sha ruwan sanyi, akwai zafi 100% ƙwarai da gaske. Amma fa maganar gaskiya shine Real Madrid ta fara wannan wasan da kyau. Dan wasa Federico Valverde, wannan zaren da ya taba tabbas shine abin da ya tallafa Real Madrid ta ƙara gyara zamanta da kyau a cikin farkon wannan wasa, tare da saka kanta a mataki mai kyau, ta kuma zuba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ido ta ga shin menene abin da suka zo da shi wannan karan. A magana ta gaskiya shine Atletico sun mai da martani gaskiya. Valverde ya sha ball, wannan bugun tazaran da ya ɗaɗata ana ta alakanta ta ƙwarai da gaske da ɗan wasa Roberto Carlos, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi ma ko shakka babu. Amma bayan wannan bugun tazaran da ya ɗaɗata ta shiga zare, sai menene bara wannan kara? Atletico sun mai da martani da kyau sosai ma kuwa, sun yi ta kai harare. Baba na Sorloth ɗin nan yayi ƙoƙari, amma kuma Thibaut Courtois maye ne. Duk da akwai wani abu da wani mai gidan mai yake faɗa ki maka yake ƙwallo da mai tsaron raga ne ya gani ita yake kama. Abin da yake faɗa ke ce ƙwallo da mai tsaron raga gani ita yake kama. In ba tsoro ba mai tsarin ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ya tura wannan bugun tazara na Federico Valverde mana, bai ganta ba. Kwarai ko da gaske, amma ya gani a magare ganta. To kaga shi Courtois sun yi ta saka mar ƙwallaye da ya ta gani ne yana ta turewa. Amma akwai wani ƙwallo da aka saro da Solo ɗin nan ya sa kai bugun lungun nan ya dasa mata ka in ga ma Courtois kanka an kara tura ƙwallon, nace tashin hankali, wannan mai tsaron ragan maye ne ko shakka babu. Kwarai ku da gaske, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan wasan, duk da damammaki da Atletico Madrid ta yi ta haɗawa, tana ƙoƙari na ganin ta warware wannan ƙwallon da Madrid ta zira ta shiga gabanta. Madrid a wani lokaci sun nuna sun ɗan riƙe wasan, sai kuma su sake bada wasan wa Atletico, sai su da gida su jira. Haka suka dinga abin lissafi ne, sun san ba zai taɓa yiwuwa su mamaye mintuna 45 duka na wannan wasa ko minti 90 ba, sai ana lallaɓa a hankali a hankali, ana dabaru a wannan yanzu a ɗan ƙara gaba, an jima a wancan in an mallaki ƙwallon a ɗan riƙe ta, a yi ƙoƙari na ganin an kai hari, an ƙoƙarin zara ƙwallo a raga. Lissafi ne abin gaba kiɗe ba, dole sai da nazari a cikin irin waɗannan wasanni wanda tabbas zafin rana ya yi yawa a cikinsa, ko in ce zafi na duniya, tunda babu rana idan yayi zafi na duniya yau a cikinsa ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan karawa, duk da hayaniyar Atletico, Rodrigo ya samu dama mai kyau wanda ya taɓa zare na biyu wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasan. Duk da kafin nan ya samu dama mai kyau a mintuna 45 farko, ƙwallon da sai da ya yanki ɗan wasan baya ya kwantar da shi ya zaunar da shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico. Tun da nake kallon wannan ƙwallon da aka wato duba abin ta koma kusa da kusa, na kalli fuskar Rodrigo nake so gani dama, naga kansa a ƙasa yake, nake to ai ga inda ya kwafsa. Kowane mai horaswa zai ce maka ɗaga kanka, kalli mai tsaron raga, tun da ka gama da ɗan wasan da yake tare da kai shikenan. Ka tsaya ga ɗaga kai ka kalli inda mai tsaron raga ke sai ka buga ƙwallon. Rodrigo kansa a ƙasa, bai kalli mai tsaron raga ya buga wannan ƙwallon ne ce a'udhu billah. Alonso shi da kansa kamar ya fita a guje, saboda ya ga damar da ya kamata a ce Madrid ta shiga gaba a wannan lokacin da ci da ba. Amma duk da haka ya biya wannan laifi da aikata, saboda ya taɓa zare domin ganin cewa ya sanya Real Madrid a gaba. Ka san me Rodrigo ce? Rodrigo cewa yi mai horaswa Xabi Alonso ce masa yayi kana tsayawa a bakin layi da yawa, ka shiga ciki zaka samu dama. Yace masa ka shiga ciki sosai, ya ce yana shiga ko wannan daman ta same shi ya zura ƙwallo. Ka san dan wasan gefe yawanci dama wasu a bakin layi suke tsayawa, wasu kuma na zamani za a ce musu dinga shiga ciki. To kaga a wannan wurin mai horaswan shine ya duba lissafin. Kaga nan kwakwalwar mai horaswa ta shigo lissafin, kwakwalwar shi ma Rodrigo ta shiga, tunda akwai wani mataki na nagarta da ake buƙata kake da shi kafin ka aikata shi abin da mai horaswan ke buƙata. Amma na Rodrigo dan bol ne, ni kan kasan na daɗe ina zuga shi, yana ga maka yana da ilimi ƙwarai ku da gaske. Ya ga masa, ya ce masa ka shiga za ka samu dama. Yana shiga kuwa same ta, shikenan suka tsinto ƙwallon a raga, Real Madrid ta shiga gaba a wannan kara ko shakka babu. Alhajin Allah, bayan wannan ƙwallo da Rodrigo ya zara, tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ita ce ta ci gaba da tafiyar da wannan wasa ko shakka babu, har sai da aka kai matakin da Atletico ta samu dama ta warware ƙwallo guda ɗaya na ɗan wasa Alexander Sorloth. Duk da ƙungiyar ta Atletico sun samu damarmaki daban-daban da suka yi taɓa riba. Akwai damar da Sorloth ya samu irin wanda ya ci ma ya buga ɗaya ta sata da ka ta bugi turke tashi sama. Wallahi tallahi. Yace gaskiya wannan a ruɗe yake, a ruɗe yake gaskiya. Yace lamarin sa akwai ruɗu a cikin gabaki ɗaya na ga maka. To shine dai, amma Madrid sun yi ƙoƙari musamman ɓangaren tare baya da suka yi. Kamar yadda Federico Valverde da Xabi Alonso suka faɗa, sun sha wahala a wannan wasan. Ba ƙaramar wahala suka sha ba. Kowane ɗan ƙwallo ya saki jikinsa ya yi yaƙi domin bakin da ke gaban rigarsa, ya kuma yi ƙoƙari na ganin cewa ya tare gida domin a ƙarshe an gudu tare an tsira tare gabaki ɗaya cikin sassanin wannan ƙungiya. Kasan shi ne abin da masu horarwa suka fi so ba. In har ya zama da cewa an matse ku a wasa kuna shan wuya, kowa ya saki jiki aikinsa. Ana ƙorafi an sauya ɗan wasan baya, ni kowa ne na ga yana min ƙorafi yana cewa babu ɗan wasan baya, duka cire sai ke cire. Rauni ne in ga maka, rauni ne. Dan ka san Madrid ta karkare wannan kara da Federico Valverde, Aurelien Tchouameni da ɗan wasan wato Alvaro Carreras da kuma Ferland Mendy a ɓangaren tsare baya. A cikin su mutum ɗaya ne kaɗai yake buga gurbinsa a filin wasa. Federico Valverde ɗan wasan tsakiya ne, Aurelien Tchouameni tsakiya yake buga, Alvaro Carreras lamba 3 ne shi. Ferland Mendy ne kaɗai ke buga gurbin da ya saba buga dama, wanda shine gurbin da yake so ka baki ina na ga maka. To shine dai, amma duk da haka ba su yadda an zura ƙwallo ƙungiyar ta Real Madrid ba. Suka yi ta ƙoƙari, aka yi ta tallafa musu. 'Yan tsakiyar filin su Jude Bellingham suka dage, ƙungiyar ta Real Madrid ta sa jiki 100%. Don ƙasar da aka tashi a wasan, an bayyana cewa Antonio Rudiger da shi da Raul Asensio gabaki ɗaya akwai shakku akan makomarsu na taka wasa ƙwarai da gaske a ranar Lahadi mai zuwa sakamakon raunuka da suka samu. Ina ji mamaki ma da na ga Rudiger ya fara wasan fa. Wallahi na ji mamaki, saboda a bayanan da na karanta ya nuna cewa tabbas waɗannan bayanai lamarin ɗan wasan Antonio Rudiger sai an lallaɓa shi a hankali hankali, sakamakon cewar atisayen ma bai da tawagar ɗan wasan ƙungiyar ba, shi kaɗai ya atisayen sa. Na yi wannan bayanin a nan wurin. Shi ma Jude Bellingham an bayyana cewar ya bar filin wasa yana ɗingisawa ne. Rodrigo shi ma bayanai sun tabbatar da cewa ya bar wannan filin wasa yana ɗingishi, kuma an ɗaure kafarsa ta dama da bandeji kamar da rahotanni suka bayyana. Yace to ai shikenan. Daga nan da zuwa Lahadi akwai ɗan takaitaccen lokaci. Kana da Juma'a, kana da Asabar kafin Lahadi ta zo. Lahadin ma kuma sai da daddare. Don haka kana da damar da zaka duba lissafin 'yan wasanka ka san shin menene abin da ake ciki ko shakka babu. Amma mutum na akwai rikici, na gama gaskiya. Wallahi akwai rikici. Madrid sun sha wuya ne a wannan wasan. Ba ƙaramar wuya, sun gaji ne. Billahi lazi sun gaji 100%. Saboda sun ji jiki, ka san shi Diego Simeone dama zai faɗa. Zai ci maka ko ba komai mun ba su wahala. Abin da yake faɗa kenan. To gaskiya Madrid sun sha wuya wannan wasan. Amma kuma in kana son lashe kofi dole sai ka koyi lokacin da zaka sha wahala. Ina ban manta ba, tunda Alonso ya zo Madrid ya yi ta jawabin cewa ya kamata 'yan wasan su fahimci cewa akwai lokutan da sai an sha wuya kafin a samu sakamakon da ake buƙata.
Ruben Amorim na ma yana nanata wannan zancen a kodushe na cewar akwai lokutan da sai an sha wuya kafin a samu sakamakon da ake buƙata. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya bayyana cewar ƙwarai da gaske sun san dukkan ababen da ya kamata dama a ci sun yi domin ganin cewar sun samu nasara a wannan kara, kuma ƙarshe sun samu abin da suke so dangana wasan ƙarshe, tikitin wasan ƙarshe a birnin Jidda ta ƙasar Saudi Arabia domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya jinjina wa rawar da 'yan wasansa suka taka a wannan kara. Yace ai dole, musamman ma ɓangaren tsaron baya, 'yan wasan da suka karkare tsare baya wa Real Madrid dukansu 'yan wasan bayan gabaki ɗaya mutum nawa ne, sun yi ƙoƙari fa, ina ga ma gaskiya, sun sa jiki kuma sun yi ball ta hanyar da ya dace domin ganin cewa sun samu wannan sakamako. Ka san irin waɗannan wasannin ko damuwar ba wai yanayin da ka mamaye wasan ba ne, ba wai yanayin da ka riƙe wasan ba ne, damuwar shine ya ka samu nasara kawai a cikin sa, shikenan. Kuma Madrid ta samu wannan nasara. Damanta na farko Federico Valverde ya amfani da shi, dama na biyu da Rodrigo samu ƙwallo a raga suka tsinto ta, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Damuwar shine yanzu a wasanni guda biyu ne kacal, don haka nasara shine abu mafi muhimmanci a gare ka cikin waɗannan wasannin. Kuma Madrid sun yi me, sun samu waɗannan nasarori ko shakka babu. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya bayyana cewar tabbas Kylian Mbappe a ranar Juma'an nan zai iso sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid domin shirin tunkarar wannan wasan ƙarshe, duba da cewar ya murmure daga rauni da yake fama da shi. Ya yi atisaye ƙwarai da gaske a birnin Madrid kamar da mai horo sun ya bayyana, kuma yanzu dakonsa kawai suke domin ganin cewar ya iso ya kuma tallafa wannan ƙungiya a wannan wasan ƙarshe. Wasan hamayyar El Clasico ne, akwai zance na maganar ɗaukar fansa a cikin ta. Alonso ya bayyana cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wannan wasa da za su murza da Barcelona ya sha bamban da wasan da aka taka a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a farkon wannan kakan wasan, kamar da mai horo sun yi bayyana. Na ce to da sauƙi tun da ka san haka sai ka gyara shirinka, dan fa tabbas Barcelona sun gyara shirin su kuma a shirye suke domin ganin cewa sun tunkari wannan wasan. Akwai wani bayani da na karanta bayan karkare wannan wasan, wani dan Barcelona ne faɗa, yake shi da ya kalli wannan wasa tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Wasan shine abin da ya tabbatar masa da cewa Barcelona ma sun sha gaban jerin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu wajen ganin sun cewar sun lashe wannan kofi, ba wai dan rawar da suka taka a kara da Athletic Club ba, ya ce dan rawar da ƙungiyoyi guda biyu Atletico Madrid da Real Madrid suka taka a wannan wasan. Nace kuma bayanin nasa haka yake ba, saboda da ƙwallon da Barcelona suke buga yanzu da abin da aka buga a wannan wasan, wannan ya nuna cewa Barcelona ta fi rinjaye gaba ki ɗaya. Maganar gaskiya ba kenan, maganar ga abin da muka gani akan takarda, amma shi wasan hamayya hatsari ne gare shi in ka kwantar da hankalinka. Shi wasan hamayya ba matuƙar haɗari ke da shi, na ga maka. Idan har ya zama da cewa an zo za a gwabza, to duk wani magana na kana kan ganiyar ka tafiya yake barka. Ƙarfin tunaninka, lissafinka, ƙarfin hankalinka, ƙarfin nazarinka, iyawanka wani lokaci ma guduwa yake ga maka. Ganiyar ka za ta gudu. Za a barka ne kawai da maganar ƙarfin nazari. Irin wasan su Rafinha ne, shi yasa Rafinha yake bala'i wallahi. Ƙarfin tunani ne kawai take aiki, shi yasa yake bala'i shi. Irin wasan su menene sunan shi wannan Mbappe na Madrid za su yi maka butauta, abin da suke buƙata kenan. Kwarai kuwa na gaya ma gaskiya. To Lamine Yamal, matashin dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shi ma an bayyana cewa ya da fagen daga kuma ya cikakkiyar atisa tare da tawagar dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a birnin Jidda ta ƙasar Saudi Arabia. Duka a shirin tunkarar wasan ƙarshe. Na ce to 10 da 10 kenan. Goman Madrid yana shirin dawowa, goman Barcelona yana shirin karkare murmurewansa, sai a gwamza kawai a ranar Lahadi mai zuwa. Kowa ya warke, ba ma so a tashi a ce mana babu wani kaza. A zo a taka wasa ta hanyar da ya dace, a murza leda domin ganin cewa a ƙarshe mun samu ƙungiya guda ɗaya wanda ta yi nasara cikin wannan kara. Sosai makwa, sosai. Eh, abin da muke buƙata kenan kawai na ga maka. Sosai makwa. To, ba na so mu tsandama cikin shiri kan wannan kara kafin lokacin wasan yi, saboda na fi son mu manta da abin da suka faru a tsakiyar bakon nan tukuna a waɗannan wasannin guda biyu. Yamal dai yana ƙoƙarin murmurewa shikenan. Tun daga shin Barcelona an bayyana cewa a ranar Juma'an nan ana sa ran cewa za ta kammala dukkan gwaje-gwajen lafiya wa ɗan wasa Joao Felix domin mallakarsa a hukumance, kamar yadda bayanai suka tabbatar, a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Bayanan sun tabbatar da cewa mahukunta suna ƙoƙari na ganin cewa an sauya lokacin taka leda a wannan gasa na cin kofin Spanish Super Cup. Za a mai da shi farkon watan Fabrairu, a gane yayi. Saboda sun bayyana cewar gasar a farkon watan Janairu tana kama musu tsaiko dangane da hutunsu na ƙarshen shekara da kuma bikin Kirsimeti da sabuwar shekara gabaki ɗaya.
To za a sauya wa gasar lokaci domin a ba kowa dama ya huta ya gama bikinsa gabaki ɗaya kafin in an da fagen daga a watan Fabrairu sai a ga yadda abin zai kasance. Za mu jira mu gani ranar Lahadi mai zuwa da wannan al'amari zai kasance, amma ga ma gaskiya akwai ɗiban 'yan kallo a wannan wasan fa. Akwai ɗiban 'yan kallo 100% a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kai dai yanzu mu rabu da Barcelona da Real Madrid, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Liverpool, wasa da suka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Manchester City, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da kuma Liverpool gabaki a wannan zagayen na wasanni dukkan su kunnen doki suka yi. Arsenal ta yi ɓarin damar da take da shi a hannunta na ganin ta ƙara tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Saboda da sun doke Liverpool, za su shiga gaban Liverpool ne da ko za su shiga gaban Manchester City tazarar maki 8, amma yanzu tazarar ta makale a matakin maki 6 ko shakka babu. Na ga maka Arsenal wannan wasan kana iya cewar shine wasa mafi muni da suka taka a wannan kakar wasan a gaban magoya bayan su ko shakka babu. Babu wani rawa da suka taka da zaka gani ka ce ka gamsu ko kuma ka ji daɗin abin da ka gani in har kana kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kakar kuma ka kai su matakin da suke yanzu haka a duniyar ƙwallon ƙafa. Ka san me? Sun fara wasan da kyau ba. Sun fara wasan da kyau, sun yi ƙoƙari na ganin sun samu damarmaki, sun na ganin cewa sun haɗa damarmaki, sun yi ƙoƙarin zura ƙwallo a raga. A mintuna 45 na farko ba wasan su ne gabaki ɗaya. Su suka riƙe wasan suka mamaye ta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sai suka girka kansu a gida kawai. Suka yi abin da Arne Slot take ƙoƙarin yi a kwanakin baya bayan nan. Mu tare gidanmu mu huta, mu tare gidanmu mu zauna lafiya, mu haɗa su ganin guraben zura ƙwallo, mu hana su ganin ƙofofin da za su shiga domin ganin cewa sun ba matsala. Sun samu ƙofofin duk da haka ba, amma suka gagara amfani da waɗannan ƙofofin gabaki ɗaya. Da ke to wai ma ƙofofin idan za a amfani da su da masu waye ne za su yi amfani da su? Ina lamba ta ranka, musamman ɗan wasa Victor Gyökeres. Ka san me? Kullum ina bayani akan Gyökeres, wasu suna ganin ko wannan ɗan adawa ne, da Allah ku rabu da shi. Amma in ga ma gaskiya, billahi lazi wannan Gyökeres ɗin asalin wayo kuɗi na ne. Allah kuskure ne sayan sa. Ba zan manta ba lokacin da Arsenal ake maganar za su yi Benjamin Sesko, mu muka fito muka goyi bayan wannan cefanen 100%. Amma magoya Arsenal suka jajirce su lalle lalle Gyökeres suke buƙata. Gyökeres ya ci ƙwallo 100 da nawa nawa a ƙasar Portugal. Mene mene aka yi ta bayani, wallahi na ga maka yanzu kaga Gyökeres kawai ya zo shiri, ka san sau nawa taɓa ƙwallo a wannan wasan kan bala'in nan. Gyökeres ya taɓa ƙwallo gabaki ɗaya a wannan karawa sau 8 ne kacal. A mintuna 45 na biyu kama da Arsenal ta sha wahala. Sau ɗaya kacal ya taɓa ƙwallo har aka kai minti 64 da mai horoswa Mikel Arteta ya sauya shi a wannan kara gabaki ɗaya. A wasanni 10 da suka gabata, Gyökeres ƙwallo ɗaya kacal ya zara a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a bugun da kasi mai tsaron gida da ya zira a watan Nuwamba da ta gabata. Yanzu muna watan Janairu ne ba. A watan Janairu muke magana ta domin Allah, watan Janairu muke na ga maka. Wallahi tallahi kwa. Kuma abin da zai burge ka shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sun shammaci Arsenal. Mintuna 45 ba, ai ba su ba Arsenal har da ni ma sun shammace ni wallahi, dan ban taɓa tunanin Liverpool suna da wannan ƙwarin gwiwa, suna da wannan kuzarin a jikinsu, suna da wannan ƙarfin tunanin da za su fito su taka leda kamar da suka taka a mintuna 45 na wannan wasan ba. Saboda a wannan lokaci da ni tsammanin Arsenal ɗin an dawo za ta ɗauki wasan ta kai shiga mataki na gaba, sai su canja giya kawai. Dama in ana buga ta a giya biyu ne sai aka yi ta giya biyar ta shida. Abin da suke kenan giya biyar. To a wannan karan giya biyar ɗin an ga akai uku ma ba a shiga ba balle maganin giya biyar. Hasali ma zare giyoyin akai. Dan ina ga sun buga ta a giya biyu ne, da aka dawo hutun rabin lokaci suka koma giya ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ko a nan ne suka riƙe wannan wasa gabaki ɗaya. Rike wasan suka yi, suka riƙe ƙwallo, suka ci gaba da sarrafa ta, buga ta kawai suke ana tafiya. Kaga abin da ɗan wasa Florian Wirtz ya taimaka musu, ya fara wannan karawan a taran ƙarya, da aka dawo hutun rabin lokaci sai shigo tsakiyar fili. Sai zama da cewa suna samun haɗaka mai kyau da shi da Dominic Szoboszlai. In sun ɗauko ƙwallon suna zuwa same shi ana buga ta tare da shi. Kaga wannan me sunan shi, Ryan Gravenberch, babana Gravenberch mai gama gaskiya kenan, ya tallafa Liverpool wajen riƙe ƙwallo gabaki ɗaya a wannan wasan. Ya tallafa Liverpool wajen ganin cewa idan Arsenal ma sun yi ƙoƙarin matse su a gida ya fito da ƙwallon. Ya nuna iyawa fa. Na ga maka ya nuna zallan zunzurutun nagarta a wannan gurbin sa na lamba 6 da ya buga a wannan dare ko shakka babu. Arsenal ba mallakin ƙwallo da suka samu kashi 35 ne kawai bayan hutun rabin lokaci gabaki ɗaya. Wallahi abin ya matuƙar bani mamaki na ga maka ba. Ya bani mamaki. Ita kuma Liverpool, bayanin da na zo na yi ta yi ne kullum a nan wurin, musamman a kwanakin baya bayan nan, na cewar ƙungiyar tana riƙe ƙwallo amma kuma haɗa damarmaki shine inda matsalar ta yake. Dan ba abin mamaki Liverpool duk ma mai ƙwallo da suka yi bayan hutun rabin lokaci ba su kai harin zara ƙwallo ba. Hasali ƙwallo da ake tsammanin zira ya kai matakin 0.3 ne kawai. 0.3 shine kaɗai ƙwallon da ake tsammanin su zira. Ba su kai wani hari da mai tsaron raga David Raya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya ture ba, wanda hakan ya kasance karo na farko cikin wasanni 600. Rabansu da su haka ana zance ne na shekara ta 2010, kamar yadda bayanai suka nuna. Wannan wato ƙwallo da ake tsammanin su zira shine mafi karanci wato a wannan kakar wasan a wasannin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta taka. Matsalar su kawai rashin zira ƙwallo a raga ne a wannan wasan, amma sun riƙe wasan bayan hutun rabin lokaci, sun mamaye ta gabaki ɗaya bayan hutun rabin lokaci, sun hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shan iska ko da minti guda ko kuma su bar su su aikata wani abu gabaki ɗaya wannan kara. A ƙarshen wasan akwai ƙwallo da aka saro bugun kusurwa, bugun lungun nan da me sunan shi Noni Madueke saro. Wannan ƙwallon da ta shiga zare to da Arsenal kenan na ga maka. Saboda wani lokaci dama za su yi gwagwarmaya sai ga kuma ƙarshe sun yi nasara. Ƙwallon shi kaɗai same ta fa Gabriel ya dasa ta da ka ba rabo ba ne, wallahi bata shiga cikin rabonsa ba. Ya dasa ta da ka ina bai taɓa ƙwallon da kyau ba, ta bugi ƙasa ta tashi sama shikenan. Da ya zira wannan ƙwallon da Arsenal ɗin wannan kakar wasan ta fito maka ƙarara a fili a gaban kan na ga maka. Billahi lazi da ita ne za ta fito maka baki ɗaya ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool hankalinta ko tashi bai bi ɓangaren tsar gida mintuna 45 na biyu na ga maka. Wallahi kuwa akwai bayanai da na gani da Roy Keane, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ya ce tabbas a cikin filin wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal akwai matsin lamba da ya taso ne a cikin filin wasan. Saboda Mikel Arteta ya kira magoya baya ce su fito. Sun fito suna ƙoƙarin sowa tare da tallafa ɗan wasan su taka wasa da kyau a cikin wannan kara. Sai ana tafiya rashin ganin abin da suke buƙatar gani da rashin gamsuwa da abin da suke yana sa suna nuna takaicin su a wannan kururuwa da suke. To wannan sai saka matsin lamba akan ƴan wasan su tashi su taka rawa kuma abin ya gagara. Liverpool kuma ita abin da ya taimaka mata kenan, sai ya zama cewa sun samu damar da suka zuƙe kuzarin magoya bayan suka mai da shi nasa a jikin suka baki ɗaya, suka yi amfani da ƙwallo ta hanyar da ya dace. Tunda ƙungiyar kuma ta ganin ƙwallo ba abin da za su mana shikenan, abin da suka musu kenan wallahi. Amma Liverpool sun burge ni ba in ga ma gaskiya, mintuna 45 bin da ba wallahi sun burge ni. Ba taɓa ganin ƙungiyar da a wannan kakar wasan ta samu irin wannan kuzarin da bayan hutun rabin lokaci ta taka irin abin da Liverpool suka taka ba gaskiya a wannan filin wasan. Wala sun yi bakin ƙoƙari sun taka Arsenal burki. Sun yi ƙoƙari 100%. Kuma kamar yadda ga maka, kaga Ryan Gravenberch da shi da Florian Wirtz, Alexis Mac Allister da Dominic Szoboszlai sun cancanci dukkan yabon da ya kamata a ce an basu. Jeremy Frimpong yana wani ƙwallo wani lokaci kamar yaya ne kamar Abba haka yake ƙwallo, wani lokaci ma yana ƙwallo zaka ɗauka Jamil B Adam ne. Yana buga wani abu hakan nan, wani lokaci ba za ka ma ka gane abin da ke ƙoƙarin yi ba. Wallahi na ga maka yana da matsala wannan. Da wani maye ne a wannan wuri a ce Muhammadu yana nan da ga masifa za su sha mamaki yayi wallahi. Amma bayan nan mun riƙe shi yana can har wasan ƙarshe ga Masar za su je mu ci su. Shikenan kaga sai da a makare kafin nan kun gama shan wahalar da za ku sha in gida kuma kai tsaye dole ku hausa kashi saboda kuna buƙatar maciya ƙwallo dan babu Ekitike, babu Alexander Isak. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa wannan karawa ta buƙaci abu na musamman ne kamar yadda ɗan wasa Dominic Szoboszlai a wasan farko da jerin ƙungiyoyin biyu suka tunkari junansu a filin wasa na wato menene filin wasa na Anfield, kamar da mai horas ya bayyana. Arteta ya bayyana cewa idan har ba za ka samu nasara ba cikin irin wannan wasan, to kada ka bari a kai rashin nasara, ka bari a doke kai cikar kai kuskura kai ta kawai shine gaskiyar zancen. Yawwa, shine kawai bayanin, kuma na da maganar sa 100% na ga maka. Mai horaswa Mikel Arteta ya bayyana cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta cancanci a nan wurin sakamakon cewar sun fito daga lokaci mai matuƙar muhimmanci, watan Disamba zuwa wannan wata na Janairu, sun fafata wasanni masu ɗumi har guda shida kuma sun karkare waɗannan wasanni gabaki ɗaya suna saman teburi har da tazarar maki 6 tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na biyu a wannan teburi ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yanzu haka ta murza wasanni 10 a jere kenan ba tare da an doke ta ba kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda wato ƙungiyar bayan wannan wasa na 10 da suka taka ba tare da an doke su ba, Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana matuƙar jin daɗin sa 100% na kan yadda ƙungiyarsa ta taka wasa a wannan wasa, inda ya bayyana cewa sakamakon ma zuwa wani mataki ƙwarai da gaske ya gamsu da shi ko shakka babu la'akari da irin abin da suka buga bayan hutun rabin lokaci. Yace kamar yadda aka saba kwanakin baya bayan nan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ta riƙe ƙwallo kashi 60 zuwa kashi 70, mutane cewa suke kai da Allah ba sa wani ƙwallon kirki, ba sa gamsarwa. Yace amma a wannan wasan tabbas ya ji daɗin abin da ya gani ko shakka babu da aka da yadda suka tafiyar da wannan wasa. To a wannan babban wasa ne In har ka mamaye babbar ƙungiya, dole a jinjina maka, amma ka je buga ƙwallo da ƙananun ƙungiya kana wani ƙwallo kamar Jeremy Frimpong, ka san ka samu damuwa gaskiya. Ka san ka samu gagarumar matsala ko shakka babu. To fafutukar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kenan ƙwarai da gaske a wannan wasa da waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu suka taka. Sai dai mu jira yanzu kawai. Eh, mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, mu gizance kan Ole Gunnar Solskjaer da shi da wato Michael Carrick, wanda ya ƙungiyar take yunƙuri na ganin taka ɗaya daga cikin su. Bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa yunƙurin Manchester United na kawo sabon mai horaswa na wucin gadi wanda zai riƙe wannan ƙungiya yana tafiya kan mataki mai kyau. Dan an bayyana cewa a tattaunawar da suka yi da Michael Carrick, shi ma ya matso kusa da Ole Gunnar Solskjaer a matsayin wanda ake ganin ɗaya daga cikinsu ne zai karɓi aikin horas da wannan ƙungiya na wucin gadi. Duk da Ole Gunnar Solskjaer yana ɗan gabansa kaɗan a ƙoƙarin da mahukunta suke na ganin sun yanke hukuncin wane ne dace ya zo ya karɓi wannan ƙungiya na wucin gadi, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Michael Carrick ɗin wataƙila idan har Ole Gunnar Solskjaer ya karɓi horas da wannan aiki, yana iya kasancewa tare da shi a matsayin na biyunsa, wataƙila ba zai kasance tare da shi ba kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana. Amma na gaya maka, idan ni ne Man Allah, Michael Carrick zan kawo. Ole Gunnar Solskjaer nan ku rabu da shi, an riga an yi kawai an wuce wajen. Ɗan ƙwallon sa yawanci duk da ya buga da su duk suna nan. Wani ma ya zo gwada sa'arsa, tunda Carrick ɗin da ya lallaɓa wasa huɗu ne shi a da shi ya zo ci gaba lallaɓa, kuma shi bai daɗe ma da ɗan lallaɓa ba, ko da ke kusan duk lokaci ɗaya ne ai da aka sallami Ole Gunnar Solskjaer ɗin ne ma aka ba Michael Carrick na wasu ɗan lokaci kafin aka je aka ce fano menene sunan shi, wannan mai sa glass ɗin mana, Ralf Rangnick duk ƙasar Jamus. To haka abubuwan suka yi ta taka Man U ruɗu yayi yawa Man U, wallahi na ga maka, billahi lazi ruɗu yayi yawa a Man U. Amma ina zaune ni kaɗai na fara nazari kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Nace wai to shin tsaya ma, yanzu mutane irin Jason Wilcox da shi da Umar Barada, wanda su ne mutane guda biyu da suke tafka katobara a cikin sansanin Manchester United, shin ma yanzu magoya bayan ƙungiyar za su iya ɗaukan yadda su ba su domin ganin cewa sun ceto su da ƙalubalen da suke fuskanta, sun kawo musu mai horaswa wanda ya dace? Mutane ne waɗanda suka kashe fam miliyan 100 ko tana suka sallame shi bayan wata 2, suka ɗauko Dan Ashworth daga Newcastle United, aka zo bai yi abin da ya dace ba, ana ganin kamar ba shi ba ne mutumin da suka ƙoƙari suke son kawo, shi ma suka sallame shi. Suka kawo Ruben Amorim, suka tilasta masa ya karɓa aiki a tsakiyar kakar da ta gabata, bayan wata 14 suka kore shi. Ko ba wai dan ba ƙoƙari ba, dan kawai bai yi abin da suke so ba suka sallame shi gabaki ɗaya. To shine dai nace zaka iya ɗaukar yardanka ka ba waɗannan mutanen. Kuma bayani shine ko lokacin da suka zo Man U ko abubuwa ba su munana haka ba. Maganar gaske, abubuwa ba su munana haka kamar yadda yanzu suka ƙara munana ba gabaki ɗaya. Ban sani ba ko dan tsammanin da suka dasa ne a cikin zukatan jama'a shi yasa ake ganin, wato ake ganin cewar abin ya munana. Amma in ga ma gaskiya, in ka tuna fa da suka shigo an ce ƙungiyar ba kuɗi, an yanke wasu kuɗaɗe da ake biyan wasu, duk ɗan wani garaɓasa da ake ba mutane, duk ɗan wani tallafi, ko da ke kun daina tallafa mutane, na dama za ku samu abin da kuke so. Wato shine dai kai ina ka taɓa ganin an zauna babu tallafi? Duk wani tallafi, wani abinci da ake bayarwa kyauta, wani ɗan biredi da ake rabawa kyauta, wani ɗan kuɗi da ake ba tsaffin ƴan wasan Man U ana duk aka yayyanke su duka ba. Aka daina biya idan baka manta ba. Aka zo aka sallami ma'aikata daga sansanin Manchester United. Aka zo aka ta sallamar masu horaswa, ana biyan su kuɗin banza ga baki ɗaya. Aikin banza fa kawai, ina gaya maka, aikin banza iri iri kala kala. Duk sun gama wannan asara, sai kuma kun tunanin za a zauna lafiya. Ai ba zai yi ba. A ba zai yi ba, ina ba kai haba kun sha ne. Kuma dai kun san bauka ma gaskiya ba tsakani da Allah dai. Tsakani da Allah. To ruɗani kawai gabas da yamma, kudu da arewa. Ta wani yake wai in ka kalli Jason Wilcox da shi da Umar Barada suna zaune ma, da ka gansu kaga mutane waɗanda ba su da ainihin kwarjini da ake buƙata a Manchester United, na mutane wanda ya kamata ce suna aiki a wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Na ce da gaskiyansa, a da gaskiyansa. A to amma kun je kun kawo wani ɗan kasuwa kawai, kun haɗa shi da wani mai horaswa wanda ya aiki an kore shi aiki, kun ce su ne za su muku aikin da kuke buƙata. Kuma shi ne wanda zai zo bayani a ce lalle lalle sai an saurare shi, saboda ana ganin kaman abin da yake shi ne daidai. Allah ya sauke. Shi ne kaɗai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa mahukunta a sansanin Man U, kamar da Fabrizio Romano ya bayyana, sun fahimci cewa suna buƙatar gogaggen mai horaswa ne wanda ya horas a gasar ajin Premier. Na ce Pep zai bar City ƙarshen kakan wasa, sai ku ɗauko shi kawai. Eh shikenan, to ba shikenan ba, an zauna lafiya. Suna buƙatar mai horaswa wanda yake da gogewar horaswa a gasar ajin Premier, dan sun gane cewa magoya bayan ƙungiyar yanzu haƙurinsu ya ƙare.
Abin da su da kansu ke faɗa, suka ce haƙurin magoya baya ya ƙare, suna buƙatar nasara ne yanzu yanzu. Sha yanzu magani yanzu shine abin da mai magoya bayan Manchester United suke so, don haka suna buƙatar mai horaswa da zai shigo tun daga mintin farko ya tallafa Man ta tashi daga matakin da take a teburin Premier zuwa mataki mai kyau, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace mun zuba ido, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro ko shakka babu. Ole Gunnar Solskjaer da shi da Michael Carrick, wane ne zai zo ƙarshen kakan wasa? Kuma za a bar wa ɗaya daga cikin su aiki ne, ko dai wane ne za a ɗauko a bashi wannan aiki na horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United? Amma ban gaya ma gaskiya, kowa ya zo a cikin su, gaskiya ya kamata ya samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru. Magana ta domin Allah kenan, ya kamata ya samu tikitin danganawa gasar cin kofin zakaru, dan Amorim ya bar su a matakin da za su iya samun wannan tikiti kai tsaye sosai ma kuwa, ba maganar wasa ba. Allah da gaske suna mataki mai kyau, sai dai in sun yi wasa da shi to a ƙarshe ma ce musu ai Ruben Amorim da kuka sallama ya bar ku a mataki mai kyau, ya haka da kun bari kun ga da kun samu wannan tikitin. To shine bayanin. Kai dai mu dubi sansanin Chelsea kafin mu karkare ta Manchester City kawai. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, an bayyana cewa mahukunta a sansanin ƙungiyar sun yi imanin cewar sabon mai horaswa Liam Rosenior zai kasance mai horaswa da zai taka rawa wajen sauya tawaga a kodayaushe fiye da mai horaswa Enzo Maresca da ya adabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu haka. An bayyana cewar tabbas mahukunta a sansanin ƙungiyar suna fatan zai kasance mai horaswa da zai dinga amincewa da abin da ɗakin jinya na likitoci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za su yi, kuma da dukkan bayanai da za su bashi wanda zai amince da shi 100% ba tare da saka 'yan wasa waɗanda ake ganin cewar ya kamata su huta ba. An bayyana cewar mahukunta sun yi gargaɗi wa mai horaswa Liam Rosenior na cewar ba kowane mai horaswa na iya sallamarsa a kowane minti a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Chelsea an bayyana cewar hankalinsu a kwance ke 100%, babu tashin hankali ko na minti guda, kuma suna jin daɗin tawagar da suke da shi a halin yanzu tare da shi karan kansa mai horaswa Liam Rosenior, kamar da mai horaswan bayanai suka tabbatar ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewar Chelsea ba ta da yaƙinin yin wani cefane a wannan kasuwa, amma idan har ya zama da cewar sun samu ƙofar da za su yi wannan cefane ƙwarai da gaske, in har wani ɗan wasa mai muhimmanci ya fito a wannan kasuwa, za su ɗauke shi tabbas, kamar da rahotanni suka bayyana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Liam Rosenior, rahotanni sun bayyana cewa abin da yake har yanzu shine tikitin dangana gasar cin kofin zakaru, kuma ya dada ɗan wasa Cole Palmer kan ganiyarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Allah ya baka sa'a. Amma sai dai baka ce za ka hana su karɓan jan kati ba. To shine dai Anthony Semenyo dai bayanai sun tabbatar da cewa tuni ya isa birnin Manchester, ya karkare gwaje-gwajen lafiyarsa, ya rantaba hannu akan kontragin shekaru 5 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda City aka bayyana cewa za ta biya kuɗaɗen fansansa euro miliyan 62.5 a cikin watanni 24 masu zuwa, wanda hakan zai sa ta biya euro miliyan 63.5 kenan, wanda wannan lokaci da za a ɗauka ana biyan kuɗin shi zai sa Bournemouth ta samu ƙarin wato ribar fam miliyan 1.5, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Kwarai ku da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Manchester City, an bayyana cewa ana sa ran a ranar Juma'an nan Anthony Semenyo City za ta tabbatar da kammala ɗaukansa akan waɗannan kuɗaɗe, tare da wato tabbatar da cewa zai sanya riga mai lamba 42 a matsayin sa na ɗan wasan wannan ƙungiya, a cewar rahotanni daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kai, a daidai wannan lokaci na ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.